Assalamu alaikum masu kallo da bibiyar wannan channel ɗin, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku tare da wani babban ɗan dambe wanda ke gefen kudu, wanda ga mai bibiyar channel ɗin ba sai an yi mai dogon bayanin wane ne ba, ya san cewa Rabe ne, duk da cewa Rabe mun saba kawo muku shi. To yau Rabe da kanshi yake buƙatar ya yi magana da mutane, musamman ɗaukacin al'umma masoya kudu, Gurmaɗa da kuma arewa. Rabe, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallo da saurare, kamar yadda kuka sani ni ne na Kwarawa Bahagon kuma a koda yaushe ina muku fatan alkhairi kamar yadda kuke mana.
To Rabe, kafin mu fara wata hira za mu so mu ji da me ka zo mana da shi tukunna dai.
Eh to gaskiya ina mai farin cikin gayyatar ƴan uwa da abokan arziki na ko'ina da ko'ina. Ajina wanda za mu a nan garin Katsina ranar Asabar in Allah ya kai mu. Wannan Asabar ɗin mai zuwa ina gayyatar kowa da kowa kudu da arewa da Gurmaɗa.
Rabe, wannan ajo shine na farko nake ganin da za a yi maka a wannan gidan na Open Theatre.
Shine na biyu a Open Theatre.
Na biyu a Open Theatre. So akwai wani shirye-shirye da kuka yi ma wannan ajon na musamman?
Akwai shirye-shirye insha Allahu. Akwai shirye-shirye, Allah ya yarda ƴan wasa za su zo ta ko'ina. Allah ya yarda duk da Gurmaɗa da arewa ko'ina insha Allah.
Mun san kana da abokanai a harkar wasa sosai ba kaɗan ba. Amma ko za ka ɗan ba mu labari kaɗan daga cikin waɗanda kake tunanin cewa eh kana da confirm za su zo?
Ba zan faɗa ba ko ina za su zo gaba ɗaya ba.
Eh.
Amma dai tabbas na san ƴan wasa za su zo insha Allah. Ƴan wasa za su zo kudu da arewa in Allah ya yarda.
Rabe, tun kafin Ebola ya aure rabon da ya shigo Katsina.
Tabbas.
To amma ga wannan ajon naka ya zo, kana ganin cewa akwai yiwuwar zuwan shi?
Ina sa rai haka insha Allah. In Allah ya yarda zai shigo insha Allah.
Bayan shi fa akwai wasu manya-manyan iyayen gida da ake sa ran
Ina sosai ina sa rai insha Allah za su zo insha Allah. In dai ba wai aiki ya zo a lokacin aikinsa ba insha Allah ina sa rai za su shigo. Ka san wani ko yana da niyyar zuwa ba zai iya barin aikin shi ba ne, aikin mutum ya bari ya taso ya zo. Amma zai kira a waya ya fatan alkhairi tura ma abin da zai tura ma.
Wani kuma za ka ga saƙo zai turo.
Tabbas haka ne sosai.
To Rabe, duk da cewa dai nan ko yanzu haka Katsina akwai 'yan damben kudu sosai ba kaɗan ba. Waɗanda za a ce ba su nan ma a Katsina kaɗan ne. Sai dai irin su Dogon Aleka da makamantansu, su ɗan Yalan Sikido, su Ilele.
Su Ilele, Su Dogon Sisko, su Abban Sisko, su Boka, su wa'annan insha Allah.
Eh. Haka. Ana sa ran za su zo.
In Allah ya so ya yarda.
Rabe, kwanaki ka yi ta fama da rashin lafiya wanda hakan ya sanya ga dambe kana sanyi sai dai ka haƙura.
Wallahi haka ne sosai.
Amma ya za ka ba mutane labarin yanayin rashin lafiya yanzu?
A hannu alhamdulillah gaskiya hannu yayi sauƙi sosai.
Hannu ya yi sauƙi.
Alhamdulillah hannu alhamdulillah. Kuma ina godiya sosai yanda masoya suka taya ni da addu'a kira ta nan ta nan da ina godiya sosai sosai.
Bahago, hannu ya samu sauƙi amma kuma akwai wasu dambabbaki da aka yi ta sa rai ka yi cikin kwanakin nan ba ka yi ba. Mun ga wannan ya yi ta kama ka, Bahagon Alkawoji yana son fansa hannunka. Amma lokacin dai baka gama warkewa ba mun sani. So baka ba shi fansa ba. To kuma ga shi yanzu ka warke shi ma duk da dai cewa ya tafi festival. Kana ganin akwai yiwuwar za a iya ba shi wannan fansai?
Ai bai ƙara so ɗaya ya kama ni. Ina tunani ran da ya zo garin nan ya kama ni. Ran da na buge shi washe gari ya kama ni. Kuma kama ni da ya ma ya ce bai da lafiya ba dan ba zai ba saboda ana ta kafin ya zo ya kama ni ƴan dambe na ta kama shi. Ya ce
Kamar baƙin Bahago ya kama shi.
Ƴan dambe da yawa sun kakkama shi ya ce bai da lafiya. Kaga kenan kai da ka ce baka da lafiya kuma ya zo ya kama ni, kaga kenan ya zo ya kama ni ne don kar a ce bai kama ni ba. Amma ni koyaushe ya kama ni zan yi zan bar shi. Ko da wane lokaci.
A Rabe, an ma wannan shaida kai baka tsoron dambe. Dambe bai kama ka ba ma kana kama shi.
Tabbas.
To amma wani lokacin rashin lafiya tana hana ka dambe.
Ba ai lafiya shine komi. Komi sai da lafiya ake. In mutum bai da lafiya ba daman yi.
Haka ne.
Komi sai da lafiya.
Rabe, ga akwai wani abokin damben ka shi ma dai bai da lafiya amma ya samu sauƙi. Bahagon Mai Takwasara.
Wannan abokin dambe na ne sosai sosai.
Abokin damben ka ne sosai ba kaɗan ba.
Sosai sosai.
Mun yi wata hira da shi ran nan har na tambaye shi game da yanayin damben bakinku da kuma damben shi da Ebola. Inda muka yi hira akan cewa shin kisan da ya yi ma Ebola, ga shi ka je ka buge shi a Abuja kuma ka zo nan Katsina ka ƙara mai. Ka ɗauki wannan fansar kuma ka huce. Shi ne yake cewa to shi bai sani ba wacce fansar ka ɗauka, taka ko ta mai gidanka.
Duka na ɗauka.
Duka ka ɗauke su.
Duka na ɗauka. Na ɗauka. Ai mai gidana a Abuja ne mai gidana ko?
Sai ka ɗauken mai tashi.
Na mai babban ɗauka ma a Abuja.
Har da mota.
Har da mota. Kaga na ɗauka fansan mai gidana nan kuma na zo na ƙara mishi. Kuma har gobe alfarma Annabi Muhammadu in za a yi. Sai dai in ba za a yi ba insha Allah.
Akwai hira da muka yi da Bahagon Alkawaje, Bahagon Aliyaro. Mun yi hira da Bahagon Aliyaro, ya ce ya kama ka amma ya ji kunyar kama ka. Amma kuma shi ba ya kama ka ba ne da wata manufa. A bayanin shi cewa yayi yana son ku yi dambe saboda ya san in kuka yi dambe za a samu abinci. Amma kuma bayanin maganar da ka maida mashi sai ya ji kunya cewa kai gabanka yake dambe da mai gidanka. Baka taɓa kama shi ba amma abin ya baka kunya da ya zo shi ya kama ka. Shin ya abin yake?
Bahagon Aliyaro gaskiya tun ina farko farkon dambe na, kamar yadda ya faɗa, gaskiya ne muna tare da shi. Bai taɓa dambe su da ainihin dambe biyu suka yi da mai gidana, kuma duka biye shi, kuma duka damben gasa ne.
Ya faɗi ya ce cewa
Bai taɓa kama mai gidana ba, kuma mai gidana bai taɓa kama shi ba. Suna kuma yana respecting ɗin mai gidana, kuma shi ma yana respecting ɗin shi sosai. To wannan abin da na gani ke tsakanin su, kafin ma in kama shi, mai gidana da kanshi ya ce min dan Allah Bahagon Aliyaro in dai ba shi ya kama ka ba. In dai har ba shi ya kama ka ba, kar ka kama shi ku yi dambe da shi, saboda yana bani girma duk da muna dambe da shi. Yana bani girma na kuma nima ina bashi nashi. Sai mutum insha Allah ba abin da za ka kama. Sai wani lokaci na je birnin Kebbi.
Ya ba da labarin nan
Na je birnin Kebbi, sai na je wani ƙauye ana ce ma ƙauyen Kingakwai. Ana dambe dan ina gani kaɗai ne ma bakude.
Kai tai masa ɓarna.
Da na je Allah ran da na je Allah ya ina ga kisa biyar na yi ran da na je. Yana garin dambe bai dambe ba, tunda ba ma dambe da shi ba, mu taɓa dambe da shi ba, bai kama ni ba, ban kama shi ba. Washe gari ma na zo Allah ya ban sa'a na ta buge buge, sai muka yi dambe da autan 'yan biyar. Lokacin kafin a gyara mai hannun shi na fita sai hannun shi ya fita. Kawai na ga ya hau zuciya ya zo, shi ma ɗin da ya zo ba ni ya zo ya kama ba. Zuwa ya sama sanin gidan ɗan kande, ya ce ma sanin gidan ɗan kande in ina yi fa yana yi. Sai na ce ni ma ina yi mana. Sai ya cika hannun sai na ga ba zai na an sama na ce Bahagon Aliyaro ni ka ban kunya. A yanda muke da kai ban taɓa tunanin cewar za ka iya zuwa ka kama ni ba, amma ita wasan dambe ne ai. Ba komai, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Haka.
Sai ya kunce hannun shi ya zo an sama ya ce min dan Allah da Annabi in yi haƙuri. Na ce mai a'a wallahi ni ba riƙe abin a rai ba. Saboda babu abin da ya taɓa haɗani da kai ɓacin rai, ni ma haka babu abin da ya taɓa haɗani da kai ɓacin rai.
Masoya sun ga cewa ko ranar da zai dambe da Bahagon Audu Argungu sai da ya zo ya roƙi alfarma gurinka akan ka ban mai dambe.
Tabbas tun da Bahagon Audu Argungu za mu yi dambe, da yake bai yi dambe ba lokacin sai ya zo ya ce min da Allah in bari za su yi dambe da Bahagon Audu. Sai na ce mai a'a, to kuma ai kan shi abokin dambe na ne, ko ban da shi yadda ba kuna iya gama dambe da shi ma ya ce in ɗaura hannun na muyi dambe. Ku je ku yi, Allah ya ba mai rabo sa'a, na bar su suka yi abinsu.
To Rabe, ya ka ringa ji a ranka ga abokin faɗa amma bai da lahiya? Wani irin takaici ka ringa ji na rashin lahiyar shi da kuma rashin bai bugawa baka bugawa?
Eh, babban Babban baƙin ciki na shine ciwon shi, saboda rauni shi ke wannan ɗin ɗan dambe.
Bahagon Mai Takwasara.
A zahirin dambe faɗuwa ba komai ba ne, a faɗuwa a ɗan dambe ne.
Gaskiya ne.
Wani tarihi ka taɓa jin an ce ga ɗan damben da bai faɗi ba? Babu.
Babu shi.
To rauni shine ni na mai baƙin ciki gaskiya, saboda sai ya buga zai samu, sai in Allah ya taimakai wanda yake son shi ya ɗauka ya bashi. Duk abin da za a baka in dai sana'a ka ne ka buga ɗin ne ka fi jin daɗi ko ba za ka samu komai ba.
Gaskiya ne.
Saboda sana'a ka ne in dai har kana da zuciya yi. To ni baƙin cikin da nake mai rashin lafiyar da Allah ya bashi lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa kafara ce. Shine fatan da zan yi kawai.
Amin ya Allah. Rabe, kada in manta da wata tambaya, duk da cewa an taɓa maka ajo kamar yadda ka faɗi, ni ma na tuna a nan jihar Katsina. So wannan ajo akwai manya-manyan kudawa iyayen gida da kuma muka yi ta sa ran mu gani amma ba mu gani ba. Shin ya kake tunani akan wannan abun, kuma wannan lokacin akwai yiwuwar zuwan su ne ko ya abin yake?
Eh to gaskiya ne, mutane da yawa suna min wannan tambayar su ce min in ajo tun da ake min ajo ba su taɓa ganin wani babban bakude ya zo ko. Wani bi lokacin da za a samun ajin lokacin aikin su ne, kuma yanayin aikin mutum kaga babu inda za a yi ya yanke aikin shi ya zo don ya biya ma buƙata. Amma wasu suna kira na suna tura mun saƙo sosai. Ba zan manta ba, akwai wani mai gida na, mai gida Habibu. Ina jin mutumin nan saboda ba zan taɓa mantawa ba, daga Legas ya biya jirgi. Ya zo jihar Katsina.
Saboda ya kalli ajonka.
Wallahi tun daga Legas ya biya jirgi ya zo Katsina kallon ajo na. Still kuma aka koma Kaduna za a mun ya ƙara biyan jirgi.
Ya zo Kaduna.
Zan yi dambe a Abuja still ma ya ƙara zuwa. To ina alfahari da shi. Sarki ɗan Isa ma haka su ma yana mun daidai gwargwado ko abin da mahaifina zai mun shi zai mun. Sannan ga su Alhaji Tanko Darakta. Su ma ina alfahari da su. Da manyan kudawan mu sosai. Ko da mutum bai zo ba zai kira ka ya ma fatan alkhairi kuma za ka ji ya tura ma saƙo. To in Allah ya sa wannan karan ya zo a daidai da ba sa aiki, insha Allahu za ka ga wanda baka taɓa gani ba. In Allah ya so ya yarda in dai a manyan kudawa ne.
Rabe, akwai wani abu da nake ganin Gurmaɗa da Arewatawa suna yi na haɗin kai. Za ka ga mutum ko bai zo ba, Zai bugo waya, zai turo kuɗi a kira wannan ɗan dambe a bashi hannu da hannu, a yi bidiyo kuma a gaya mai ga abin da ya bayar, ga saƙo ya isa. Amma kuna ga Kudawa kamar ba a cika haka ba.
Eh to, ana yi gaskiya.
Eh.
Kudawa ma.
Ko dai nan Katsina ne ba a yi?
Nan Katsinan ma ana yi sometime dai, maybe ba a cika yi irin a Hausa ma ba a ce ga envelope wannan ya ba da kaza, ya ba da kaza, amma ana yi, wasu suna yi haka sosai. Musamman Sarki da Isa gaskiya ni ya mun ban san adadi ba.
Gaskiya ne.
Haka sosai dan ajo na na duniya.
Wannan mai yi ne shi.
Duk ajo na na duniya za a mun sai ya mun.
Ubangiji Allah ba su ikon zuwa, Allah Ubangiji ya kawo mana su lafiya.
Amin, amin, amin. Ai ni
To gashi dai za a yi ma ajo, kuma muna tunanin ɗarɗar ɗin da muke aka yi ma ajo tahiya za ka yi ka mu.
Ko yana ina zan ai abokin dambe, ai duk wanda na san ina dambe da shi ina samu. To in na je yana gari musamman ma nake zuwa garin saboda mu dambe da shi mu samu.
To amma muna tunanin cewa kamar in aka yi ma ajo tahiya za ka yi ka mu.
A to ai Katsina kamar gida ne a gurina. Ko na tafi sai na dawo in dai Katsina ne.
Haka ne.
Katsina ta zama gida a gare ni. Sai dai kawai addu'an da zan yi da roƙon da zan ma masoya su ci gaba da taya mu da addu'a. Da Allah ya sa muka shiga wannan sana'ar lafiya, Allah Ubangiji ya mana canji mafi alkhairi.
Bago, an daɗe ba a yi ajo na wani babban ɗan dambe ba, musamman gehen kudu a gidan nan. Kusan watanni kenan. So muna son ka ƙara jaddada ma mutane, musamman waɗanda za su taso daga garuruwa su zo su kalli wannan ajo, masoyanka, wasu kuma waɗanda suke son ma dambenka, ko da suna son ka faɗi amma suna son ka yi dambe. So in suka ji an ce ajon ka ne, za su zo saboda sun san za a yi dambe.
Tabbas kuwa ina gayyatar kowa da kowa ne, ban cire ba, kowa da kowa. Ina gayyatar mutane, kowa ya zo kuma insha Allahu duk wanda ya zo ranar in Allah ya yarda sai ya koma da farin ciki insha Allahu zai ga damben in Allah ya so ya yarda. Ina wannan albishir ɗin in Allah ya so ya yarda.
To Bago, kamar masoyanka waɗanda ba su ƙasar fa?
To wanda ba sa ƙasan su ma dai ina gayyatar su, tunda mutum bai ƙasan dai sai dai ya ma addu'a da fatan alkhairi shine.
Wasu kuma za su kalla.
Wasu za su kalla sosai kuwa, da an saki wasu za su kalla, dole ne sai sun kalla. Na san masoya na suna bibiya na ko da yaushe sun kalla. Tunda kwana ɗaya biyu nan ne ban yi wasa ba za ka ji ana kira daga ƙasashe daban-daban. Wane ya aka me ya faru kwana biyu ba kai wasa ba, in ce gashi gashi ga abin da ke faruwa.
Gaskiya ne.
To haka shi ma wannan na san insha Allah in suka gani za su bibiya ni. Tunda wancan firar da aka yi ban manta ba na saka number waya ta. Ana ta kira na kuma akai akai. Kuma na san za su neme ni insha Allah.
To Ubangiji Allah nuna mana wannan rana lafiya. Za ka ƙara faɗin ranar saboda mutane su ji ta ana.
Wannan Asabar ɗin mai zuwa insha Allah.
A nan Open Theatre da ke Katsina.
Allah ya yarda. Insha Allah.
To mun gode, Rabi.